A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, matsalar satan mutane da yawa musamman ɗalibai tana ƙara ƙamari a arewacin Najeriya. Lamari na baya-bayan nan shine sace ɗalibai 287 a ƙauyen Kuriga a jihar Kaduna. Mun tattauna da mai sharhi akan mafita. Sannan ko ina aka kwana a game da yunkurin ceto ɗaliban na Kuriga? Muna ɗauke da rahoto kan halin da iyayen da aka sace 'ya'yansa a ƙauyen na Kuriga ke ciki. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce zuwa makaranta a wasu yankunan arewacin Najeriya a yanzu tamkar ƙunar baƙin wake ne, kuma hakan yana mayar da hannun agogo baya a game da ci gaba da aka samu ta fannin zuwan yara makaranta a yankin. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba matsalar sace mutane da yawa a lokaci guda wacce take ƙara ƙamari a Najeriya. Kusan makonni 3 kenan da wasu 'yan bindiga suka kai hari a wata makarantar firamare da sakandare a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya. Kuma har zuwa wannan lokaci babu bayani a game da sama da ɗalibai 280 da 'yan bindigar suka sace. Masu bibiyar al'amura a Najeriya sun ce wannan shine lamarin satar ɗalibai mafi girma tun daga shekarar 2021. Makarantu sun zama wurin da 'yan bindiga ke haƙo don sace ɗalibai da nufin neman kuɗin fansa ko kuma wasu dalilan. Mahukunta a ƙasar na ci gaba da fuskantar matsin lamba na ganin sun kuɓutar da mutanen da suke hannun masu garkuwa da mutane. Babban abin tambayar ita ce, shin me yasa matsalar ke ƙara ƙamari ko kuma aka kasa kawo ta? Akan wannan mun tattauna da Farfesa Usman Yusuf, wani mai sharhi akan al'amura a Najeriya. Amma kafin mu je ga tattaunawar tamu da shi, bari mu leƙa jihar Kaduna, inda biyo bayan umarnin da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya bayar na gaggauta ceto ɗaliban Kuriga sama da 280. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ziyarci jihar ta Kaduna, inda ya ce sojojinsu sun dukufa wajen ganin ɗaliban sun dawo ba tare da wani ƙwarzane ba, tare da kuma hukunta 'yan bindigar da suke wannan aika-aika. Ga abin da yake cewa.
Abduction, as we know, is a social activity.
Sace-sacen mutane, kamar yadda muka sani, abu ne da ya shafi zamantakewar al'umma.
People are doing it for their own sake. Some are doing it to bring down the government.
Mutane suna aikata irin wannan aika-aika domin kansu ne, wasu kuma na yin haka ne domin su durƙusar da gwamnati don ganin gwamnati ta samu rauni.
Guarantee that this, we are doing everything possible to ensure that we achieve success.
Amma muna ba da tabbacin cewa hakan zai zo ƙarshe.
That is the question. That is the question.
Muna yin duk abin da ya kamata don ganin mun cimma nasara, kuma za mu samu nasara.
That is the question everybody is asking. And that's the question we're trying to unravel. Why particular area and why Kaduna? Why Nigeria? So it's on the broader front.
Me yasa sai a wani yanki na musamman?
We're looking at all the angles the possible options, why these things are happening.
Me yasa sai a Najeriya? Don haka muna duban duk dalilan da ke sa hakan na faruwa.
But as we're doing that, we're also trying to stop it.
Muna kuma ƙoƙarin ganin lamarin ya zo ƙarshe.
But what we require
Amma abin da muke buƙata shine 'yan Najeriya su ba mu goyon baya.
most times when we get information, it comes before we react.
A yawancin lokuta idan muka samu bayanai, sukan zo mana ƙurarren lokaci kafin mu iya shirya mai da martani ko isa wurin.
But we're happy with the way people are responding. You can see from
Amma muna farin ciki da yadda mutane ke ba mu haɗin kai. Daga abin da ke faruwa a jihar Delta, za ku ga yadda 'yan Najeriya suka nuna goyon bayan su. Kowa yana goyon bayan sojoji da jami'an tsaro. Hakan ne zai sa sojoji su ci gaba da ƙara yin aiki tuƙuru.
what happened in Delta State, how Nigerians are responding to the armed forces and the security forces.
Amma muna ba su tabbacin cewa za mu sadaukar da kanmu ne saboda ƙasar nan.
That is what we ginger We assure them our lives for the sake of this and we'll do everything to ensure that this country is secured, and once it is secured, it will continue to develop.
Kuma za mu yi duk abin da zai tabbatar da cewa ƙasar nan ta samu tsaro. Kuma da zarar an tabbatar da shi, za ta ci gaba da ɗorewa.
To haka shi ma gwamnan jihar ta Kaduna Uba Sani ya ce gwamnati za ta ci gaba da aiki tare da dukkan hukumomin tsaro da suka kamata don kuɓutar da ɗaliban.
Other relevant security agencies are also trying their best. I want to also thank the community
Sauran hukumomin tsaro da abin ya shafa su ma suna bakin ƙoƙarinsu.
to Kaduna State government, particularly the parents.
Ina kuma miƙa godiya ga al'umma kan tallafin da suke baiwa gwamnatin jihar Kaduna, musamman iyaye da 'ya'yan da masu garkuwa da mutane suka sace. Amma za mu ci gaba da ƙoƙarin haɗa kai da jami'an tsaro da sauran hukumomin tsaro don ganin an dawo da yaranmu gida lafiya da yardar Allah.
But we will continue to try to partner with the armed forces, other relevant security agencies to ensure the safe return of our children back home by the grace of God.
To yanzu kuma bari mu je ga tattaunawar da na yi da Farfesa Usman Yusuf, wani mai sharhi akan al'amura a Najeriya.
Inda na fara da tambayar shi ko me yasa wannan matsala ta satar mutane da yawa take ƙara ƙamari a Najeriya?
To, Allahu a'lam. Wato abubuwa tsaro duk sun taɓarɓare yanzu ƙasar nan. Daga Katsina, Zamfara, Kaduna, Sokoto, Kebbi, Niger, komi ya taɓarɓare. Dole gwamnati da jami'an tsaro su zauna su ce me ya kawo haka. Yanzu dai ɗauke yaran nan da aka yi na Kuriga a Kaduna, yara fiye da 287 wayanda aka sani kenan, an ce ma wanda aka ɗauka sun fi haka. Yara makaranta shekara 8 zuwa ga shekara 12, abin da tashin hankali. Shekara 10 yau bayan da aka ɗauke yaran nan na Chibok, har yanzu ana ɗauke mana yara. Daga Chibok aka zo Dapchi, sannan aka zo Kankara a Katsina, aka zo Jangebe a Zamfara, aka zo Kagara a Niger, sannan ga 'yan Baptist, ga 'yan birnin Yawuri. Yanzu wurin shekara 2 komi shiru. Amma yanzu duk 'yan kwanakin nan ɗauke-ɗauken makaranta duk ya ƙaru. An ɗauki yaran makarantar jami'ar tarayya ta Gusau, mata guda 50, sannan wayanda aka sako da tara jiya, sannan matan jami'ar Dutsin-Ma na tarayya, sannan kuma yanzu gashi kuma an je an ɗauke yara ƙanana. Rabon da a ɗauke mana yaran nan ƙanana tun da aka ɗauke su a Tegina, kin tuna, yau wurin shekara 2. Amma da tashin hankali yanzu a ce wannan ɗauka da aka yi da rana tsaka da safe, yara sun gama makaranta, sun gama assembly, wayannan 'yan ta'adda suka zo suka yi ma makarantar su da'ira, suka ɗauke yara daga primary zuwa secondary school, shekara 8, shekara 10, har da wasu malamansu. Iyayensu an ce a ƙauyen suna kallo ana tafiya musu da 'ya'ya cikin daji. Suna kallo ana tafiya musu da 'ya'ya cikin daji. Jami'an tsaro babu wanda ya san wa'annan na zuwa kan babura fiye da 100. Sannan suka zo suka ɗauki wanda za su ɗauka, suka kore wa'anda za su ɗauka, kamar shanu aka shiga daji. A ƙasar da ke da sojojin sama da ƙasa da na ruwa da 'yan sanda, abin da tashin hankali. Wallahi da tashin hankali.
To shin wani nauyi gwamnati ke da shi wajen yaƙi da wannan matsala?
To ai gwamnati, kundin tsarin mulki ya ce gwamnati aikinta ɗaya ne, ta kare rayukan jama'a da abin nan ɗinsu. Saboda haka in gwamnati ba ta iya kare jama'arta, gwamnati ba ta da wani amfanin ka kira ta gwamnati. Duk duniya aikin gwamnati ɗaya kenan, ta kare jama'a. So yaranmu ma ba za mu iya aika su makaranta ba, yaran makaranta a ƙauye, in kika je ƙauyen nan kin ga makarantar babu komi kaman kwata. Amma talakawa sun kai 'ya'yansu a makaranta, amma an je an ɗauke su. Wato abin da muka lura a arewa tun lokacin Chibok, daga Boko Haram har wannan 'yan bindigan da ke zuwa arewa, ba a son 'ya'yanmu su je makaranta, balle 'ya'yanmu mata. Akwai bayan da aka ɗauke yaran na Chibok, an yi wani abu, wani ƙuduri na gwamnatin tarayya da ake kira Safe School Initiative, inda za a ga za a kakkare yaranmu na makaranta, amma duk magana ce kawai, babu abin da ya faru. Ba a kare yaranmu a makaranta, haka yaranmu suke zaune, mutanen nan su zo su ɗauke su duk yadda suka ga dama. A ƙauyen nan Kuriga babu ɗan sanda ko ɗaya, balle soja. Saboda haka ba a san suna zuwa ba, duk taron babura da suka zo da shi, kuma ba a bi su cikin daji ba. Abin da tashin hankali, wato wannan gazawa ce ta gwamnatin tarayya, gazawa ce ta sanin jami'an tsaro su san cewa wa'annan za su zo. Gazawa ce kuma na sojoji, an kasa bin wa'annan a ɗauko yaran nan. Yanzu abun tashin hankali shine ba yaƙi za a je ba a anso yaran nan. Dole a yi lalama. Because in sojoji suka ce za su je yaƙi, ba mu son, ba gwamnatin da za ta so a rasa rai ko ɗaya. Saboda haka dole a bi da lalama a ga yadda za a fito da yaran nan, da haƙuri da lalama da addu'a. Abin da kawai yanzu aka sa gaba kenan.
Kuma mu za mu ci gaba da ɗaga murya mu gaya mu ce ma gwamnati, gwamnati ta gaza. Lokacin da za mu zauna mu riƙa nuna hannu mu ce ga wayanda suka gaza, ga wayanda suka gaza, ba yanzu ba, sai an fito mana da yaran nan duka.
To ya kake kallon tayin da wasu ƙasashe suka yi wa Najeriya na taimaka musu don kuɓutar da ɗaliban Kuriga, ciki har da Amurka?
Eh, duk sun sani, a Amurka na kallo daga Washington DC ko Langley ko Pentagon, duk suna ganin yaran na a satellite. Suna gani. So suna son su taimaka tun sanda aka ɗauke su suna gani ai. Su taimaka su fito mana da yaran nan. Ai ko sanda aka ɗauke yaran Chibok, ai suna ganin su by satellites ɗinsu da drones ɗinsu. Yanzu ƙiri-ƙiri don ba ɓoye suke ba can cikin ƙasa, cikin daji suke bainar jama'a cikin daji, ga ruwa, ga sanyi, ga ƙura, ga ƙuda, ga macizai duk cikin daji. Saboda haka gwamnatin America da gwamnatin ƙasashen Turawa duk suna da na'urorin da za su iya ganin wayannan da za su zo su taimaka. Ai America ta taɓa zuwa daga Nijar, ta zo pop ta ɗauke nata ta tafi sanda aka ɗauke nata a Sokoto. Saboda haka duk gwamnatin da ta ce za ta taimaka mana, gwamnatin tarayya ina kira a anshi taimako a ga yadda za a fito da yaran nan. Kuma duk gwamnatin waje da za ta taimaka mana a ga yadda za a daƙile wannan ta'addanci da wannan Boko Haram, a anshi wannan taimako a ga yadda za a fito mana da yara. Amma roƙonmu cewa shine yaranmu aka ɗauke na Kuriga fiye da 287, da matan nan da aka ɗauke da 'yan gudun hijira a Borno wanda suka je ice fiye da 400, da yaran nan da aka ɗauke a Gada Local Government makarantar Islamiyya, da kuma yau da safe ko jiya jiya ne sun sake ɗauke a Kajuru Local Government, sun zo kuma sun sake ɗauke jama'a a wurin 87. Addu'ar mu shine mu ga yadda za a fito da su duka, a fara tattaunawa da su a ga yadda za a fito da su duka.
To madalla, nan gaba kaɗan a cikin shirin za mu sake komawa ga wannan tattaunawar. To wannan matsala ta sace ɗalibai wani abu ne da ke ta faruwa tsawon shekaru ba tare da an iya tsayar da shi ba. A ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2014, mayaƙan Boko Haram sun sace ɗalibai mata 276 a makarantar sakandaren 'yan mata ta garin Chibok a jihar Borno. Bayan shekara 4 da harin na Chibok, mayaƙan Boko Haram sun kuma kai hari a jihar Yobe inda suka sace ɗalibai 110 a garin Dapchi. A ranar 11 ga watan Disambar shekarar 2020, 'yan bindiga suka ɗauke ɗalibai 303 na makarantar sakandaren kimiyya ta Kankara a jihar Katsina. Haka kuma 'yan bindiga sun sace ɗalibai da malamai 41 na kwalejin kimiyya ta Kagara a Shiroro da ke jihar Niger. A ranar 17 ga watan Fabrairun shekarar 2021, ƙasa da kwanaki 10 da harin Kagara, 'yan bindigar suka sace ɗalibai 317 daga makarantar sakandare 'yan mata ta Jangebe a jihar Zamfara. A ranar 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2021, 'yan bindiga suka kai hari a kwalejin nazarin kimiyyar gandun daji ta gwamnatin tarayya da ke Afaka a jihar Kaduna, inda suka kuma sace ɗalibai 39. Haka kuma a ranar 20 ga watan Afrilun shekarar 2021, 'yan bindiga suka sace akalla ɗalibai 20 da ma'aikata biyu na jami'ar Greenfield a ƙauyen Kasarami. A ranar 30 ga watan Mayun shekarar 2021, wasu mahara ɗauke da makamai suka sace ɗalibai sama da 100 a makarantar Islamiyya a jihar Niger. Sai kuma na baya-bayan nan inda a ranar 7 ga wannan wata na Maris 'yan bindiga suka sace sama da ɗalibai 200 daga makarantarsu ta garin Kuriga a jihar Kaduna. To madalla masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan.
To madalla, da fatan dai ana tare da mu. Makonni 3 da sace fiye da ɗalibai 280 a Kuriga, jihar Kaduna. Iyayen ɗaliban sun ce suna rayuwa cikin wani yanayi na tashin hankali, inda suka buƙaci hukumomi da su ƙara ƙaimi wajen kuɓutar da 'ya'yansu. An sace ɗaliban ne lokacin da 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka danna makarantun biyu a ƙauyen yayin da ɗaliban suke shirin shiga aji bayan layi. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kimanin makonni 3 kenan da 'yan bindiga suka dirama wani gari na Kuriga, amma har yanzu rayuwa bata koma daidai ga iyayen ɗaliban da aka sace ba. 'Yan bindiga ɗauke da muggan makamai ne suka kai hari a makarantar gwamnati da ke garin, inda suka sace ɗalibai 287 kafin daga baya wani guda daga cikin ɗaliban ya samu kuɓuta. Iyayen ɗaliban sun ce suna cikin tashin hankali yayin da 'ya'yansu ke hannun 'yan bindiga a wani hali da ba su sani ba. Sun ci gaba da yin kira ga gwamnati da jami'an tsaro da su ceto 'ya'yan nasu.
Karkata su don ni kaina akwai yaro na dan firamare yana aji 6 ne, yana can hannunsu. Ina kiran gwamnati ta taimake mu, garinmu ba mu da 'yan sanda, garinmu babu soja, garinmu babu 'yan banga, iyaka mu mutanen gari ne kawai a cikin garin nan. Duk lokacin da suka zo suka ga dama za su shigo su gita su ci karensu babu baka, ba mu da kowa a garin sai dai Allah, sai kuma gwamnati muke roƙonta.
A lokacin da 'yan bindiga suka kai hari a makarantar, wasu daga cikin ɗaliban sun samu kuɓuta. Mustapha Abubakar ya faɗi yadda aka yi ya sha da ƙyar.
Na tsere ne, muna cikin tafiya ne, kawai sai Allah ya Allah bani mafita. Kawai na ga wani ganya ɗan tara su security wanda suke tsaron mu. Ganya ɗan tara na gaban shi kuma na bayan saboda sun fara gajiya su ɗin. Da na ga ya gaji mata sun ɗan tare shi yana ɗan cikin rukunin mata. Kawai sai ni kuma Allah bani sa'a. Na ɗan yi sufa na haɗa wani haki na ƙara jan jikina ja jikina.
Tun kafin harin na baya-bayan nan da aka sace ɗaliban, mazauna garin na Kuriga sun daɗe suna fuskantar barazana daga wurin 'yan fashin daji. Da damansu sun bar garin yayin da wasu suka daina noman gonakinsu saboda fargabar masu satar mutane.
Dun bara a gurguje muka yi noma a nan garin, kuma gonakin nesa ma ba su noma ba, sai na jikin gida, don dai mu ɗan samu abin da za mu ba bakinmu. To bana ma ga shi abin yana tsorata mu, yana firgita mu. Yana firgita muna ganin kan ma noman ba zai yiwu. Wannan abu ya fi ƙarfin mu.
Sace ɗaliban da yawa a Kaduna ya zo ne da mako guda bayan masu hari da ake zato 'yan Boko Haram ne sun sace mata da yara 'yan gudun hijira kimanin 300 a jihar Borno. Hare-haren sun zo ne kimanin shekara 10 da sace 'yan matan makarantar Chibok fiye da 250 da ƙungiyar Boko Haram ta yi. Wannan matsala dai tana ƙara nuna girman ƙalubale da shugaban ƙasar Bola Tinubu ke fuskanta wajen cika alkawarin da ya yi na kare rayuka da dukiyoyin mutane.
Yanzu kuma bari mu sake koma ga tattaunawar mu da Farfesa Usman Yusuf mai sharhi kan al'amura a Najeriya. A kwanakin baya Farfesa Usman ya yi wani rubutu inda ya ce amfani da sojoji wajen yaƙi da masu garkuwa da mutane ba zai sa a samu nasarar kawo ƙarshen matsalar ba. Shin tattaunawa ce mafita? Tambayar da na yi mishi kenan.
Ai wato tattaunawa ta zama dole. Dan duk inda ake yaƙi a duniya dole a tattauna. Dole a tattauna. Ko America da ta yi ta yaƙi a Afghanistan ba suna ta magana da Taliban ba, ko yaƙin nan da ake a zirin Gaza, ai ana tattaunawa. Balle mu nan cikin gida kanmu fa muke yaƙa. Kanmu muke yaƙa, duk soja inda ya je yaƙar kanmu muke yi. Kuma mun ce Boko Haram an yi shi yau shekara 15. Wannan yaƙi da 'yan ta'adda an yi shi shekara 9, ga inda ya kai mu. Shugaban ƙasa, ni daga Katsina nake, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sanda ya hau mulki a Katsina ba mu taɓa ganin 'yan gudun hijira ba. Duk ƙananan hukumominmu ba mu da matsala. Amma yanzu ya bar mulki shekara 8, Katsina ƙananan hukumomi 22 cikin 34, 65% ana ɗarɗar. Baccin duk yaƙin da aka yi ta na shekara 8. To za mu zauna mu ce an yaƙi shekara 8 ga inda ya kai mu. Muna son a ƙara wani yaƙin aiki shekara 8 ne? Dole muka ce kowa ya shigo a ga yadda za a samu maslaha. Wannan yaƙi ne tsakanin 'yan uwa.
Dattijai da malamai da sarakuna dole a shigo. Ko gida ne in yara na faɗa ba mammarin su zaki ba, za ki kira ki ji kowa a shiga tsakani. Saboda haka wannan abin da na ce dole manya, don mu mun shiga daji, da mu da Sheikh Gumi da tawagar shi mun shiga daji jihohi 9, duk waɗannan manya-manyan 'yan ta'addan ba wanda ba mu zauna da su ba. Kuma mun ga yadda suke daraja malamai, a ce mana wai malamai ba za su iya shiga daji ba mu ga yadda za su samu maslaha, dattijai ba za su shigo ba, sarakuna ba za su shigo ba, sai sojoji. Sojoji nawa muke da su a Najeriya? Duk suna nan duk jihohi. Saboda haka wannan yaƙin na 'yan ta'adda akwai inda soja zai yi aiki, amma ba soja zai ci wannan yaƙin ba. Dole kowa ya shigo, mu ga yadda za a samu maslaha, a samu sulhu. Dan sulhu shekara 9 muna wannan abu, shekara 15 muna Boko Haram. Za mu ci gaba da wannan yaƙin dindindin? Ƙauyuka duka sun bar ƙauyuka, mutanenmu ba su zuwa gonaki, ana ma matanmu fyaɗe, an kwakwashe mana shanu, mutane duk sun bar garuruwa. Yanzu ki je Katsina, ba mu taɓa ganin 'yan gudun hijira ba, amma gari duk yana cika da 'yan gudun hijira. Ba mu taɓa ganin wannan ba. Shugaban ƙasa ɗan Katsina ne namu, ya yi yaƙi shekara 8, shekara 9 ya ce shi sai yaƙi. To ga abin da aka bar mana. Yaƙi ba shi ne fita ba, na gaya ma jama'a, na gaya ma abin nan kuma Sheikh Gumi abin da muke cewa kenan. Kuma bi iznillah in aka zauna aka yi sulhu za mu samu sauƙin wannan abin, za mu samu maslaha maimakon zub da jinin nan da ake. Zub da jini ba zai kai mu ko'ina ba. Saboda haka har gobe muna kan wannan don abin da muka gani. Mutane mun zauna da mutane, mun ga ɓannar da 'yan ta'addan nan suka yi, mun ga ɓannar da 'yan sa kai suka yi, mun ga ɓannar da sojoji suka yi a daji, ba wanda ba mu gani ba. Mun ga arɗoɗa, mun ga malamai, mun ga sarakuna, mun ga gwamnoni, mun ga 'yan sa kai, mun ga su 'yan ta'addan a daji. Dole wani ya shiga tsakani. Waɗanda za su iya shiga tsakani shine malamai. Saboda haka malamai kowa ya shiga daji.
Wasu gwamnonin jihohi kamar irin Katsina da Zamfara sun kafa rundunar dakaru don yaƙi da wannan matsala. Shin kana ganin wannan zai haifar da sakamako mai kyau?
Wallahi ba zai yi ba, kuma ni na gaya musu, kuma na rubuta, kuma na yi sharhi a kai. Don za ka duba ka gani kafin waɗannan gwamnonin su zo, kafin su kafa waɗannan rundunonin, ya tsaro yake da ya tsaro yake yanzu. Kuma dalilin da suka kafa ƙudurinsu na farko yana da kyau. Gwamnatin tarayya ta gaza, babu sojoji, babu 'yan sanda, ki je ƙauyukanmu duka sai ki nemi ɗan sanda ɗaya babu. Babu soja, babu ɗan sanda, shi yasa waɗannan 'yan ta'addan ke zuwa. So in babu shine 'yan gwamnonin suka ce su ma su yi nasu. So gazawar gwamnatin tarayya ce, mun sha faɗi shekara 8 yau tun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa a yi a ƙaro a ba 'yan sanda horo, a ba sojoji horo su kare ƙauyukanmu, amma an tafi ana ta cewa za a yi yaƙi amma sojojin ba su daji. Saboda haka gwamnoni da suka zo suka ce su ma su yi nasu, amma matsalar shi ne ya ƙara zub da jini, mun gani, kuma suna ɗaukar abu da ba nasu ba, su yi ma mutane hukunci da bai kamata ba, ko a kashe mutane bai kamata ba. Abin da muka ce don Allah dan Annabi daga gwamnonin har sojojin har gwamnatin tarayya har mu 'yan arewa duka kowa ya shigo mu shiga ɗaki mu rufe ƙofa mu ce ga abin da muka yi shekara 8 me ya haifar mana, haka za mu ci gaba? Dole mu zauna mu ga inda za a samu maslaha tsakanin waɗanda ke daji suna yaƙi har mu cikin gari waɗanda ake yaƙa har 'yan sa kai har sojojin har dattijai har malamai duka kowa ya shigo cikin wannan abun. Na ce kuma na ƙara na ce wallahi yaƙin nan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba, ba za a samu maslaha ba.
Shugaban Najeriya ya ce ba zai biya kuɗin fansa ba domin ceto waɗanda aka sace, musamman ma ɗaliban Kaduna. Shin menene matsayinka akan wannan?
Eh, babu gwamnatin da za ta taɓa fitowa ta ce za mu biya kuɗin fansa a fito da mutane. Because in gwamnati ta fito ta yi haka don kowa sai ya ta nashi. Gwamnati ba wasa ba ce, ba za a yi wasa da gwamnati ba a ce a yi ma gwamnati garali in baki kaza ba. Gwamnati na da ƙarfinta. Saboda haka ba gwamnatin da za a yi, ba shugaban ƙasa da zai zo ya ce za a biya kuɗin fansa.
Dole a ci gaba. Mu muna cikin wayanda suka yi aiki suka fito da wayannan da Boko Haram suka fasa jirgin nan Kaduna zuwa Abuja. Wata mu 6 muna aiki a wurin nan. Kuɗin da suka tambaya, Allah kawai ya san iyakar shi. Amma babu yadda za a yi mu gaya ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa a ba su kuɗi. So tun da farko mu mun gaya masu mu ba kuɗi ya kawo mu nan ba. Mu zauna mu ga yadda za a tattauna, mu ji ƙorafe-ƙorafen ku, ku ji ƙorafe-ƙorafen gwamnati. Mu ga yadda za a samu maslaha a samu zaman lafiya. To haka aka yi. So ba gwamnatin da za ta ce za ta biya kuɗi a fiyo. Saboda haka ina bin bayan magana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce ƙaruwar sace-sacen ɗalibai da 'yan bindiga ke yi a arewacin Najeriya tana mayar da hannun agogo baya a game da ci gaban da aka samu a shekarun baya ta fannin zuwan yara makaranta a yankin. Ƙungiyar ta ce zuwa makaranta yanzu ya zama kamar ƙunar baƙin wake ne ga mutane da yawa a wasu sassan arewacin ƙasar. Ga wannan rahoton.
Ƙungiyar Boko Haram mai da'awar jihadi ta fara aiwatar da sace-sacen mutane a makarantun Najeriya, inda ta sace ɗalibai sama da 200 a makarantar 'yan mata da ke garin Chibok a jihar Borno, shekaru 10 da suka gabata. Wasu daga cikin 'yan matan har yanzu ba a sake su ba. Sai dai tun daga lokacin ne ƙungiyoyi masu aikata laifuka suka rungumi wannan dabara don neman kuɗin fansa, inda da alama hukumomi sun kasa dakatar da su. Yayin da tattalin arzikin Najeriya ke ƙara taɓarɓarewa, sace-sacen mutane ya zama ruwan dare a cikin 'yan watannin nan. Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International na Najeriya, ya bayyana lamarin a matsayin abin damuwa.
In any area where these abductions take place, parents withdraw their children from school.
A duk yankin da ake yin wannan sace-sacen, iyaye kan cire 'ya'yansu daga makarantu, musamman ma abin ya shafi 'yan mata fiye da maza. An cire 'yan mata da yawa, an aurar da su a cikin kankanin lokaci, kuma a sakamakon haka an rasa su gaba ɗaya a fannin ilimi.
Sanusi ya ce abu ne mai wahala iya samun sahihin alƙaluman sace-sacen da aka yi a makarantu. A cewar rahoton Amnesty na shekarar 2021 kaɗai, an sace yara sama da 780 domin neman kuɗin fansa. Kuma ya zuwa shekarar 2022 an rufe makarantu sama da 700.
Going to school now is now suicidal in many parts of rural northern Nigeria.
Zuwa makaranta a yankuna da dama na arewacin Najeriya, malaman makarantu suna tserewa daga wuraren aikinsu a yankunan karkara saboda suna tsoron idan sun koma ana iya sace su da ɗalibansu.
And many teachers are fleeing their posts, their duty posts in local areas and rural areas, because if they go back, they are afraid that they might be abducted and their students might be abducted.
Makarantu a yankunan karkara waɗanda galibi ba su da katanga kuma ba su da yawa, sun zama wuri mai sauƙi ga masu garkuwa da mutane. Gwamnatin Najeriya ta gaji ta baza sojoji tare da tayar da mamai a maɓoyar da ake zargin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ne ke amfani da su a jihohin Kaduna da Zamfara da Katsina. Amma hakan bai hana yin garkuwa da mutane ba. A cewar UNICEF, aƙalla yara miliyan 10.5 ne ba sa zuwa makaranta a Najeriya, wanda shi ne adadi mafi yawa a duniya, kuma rashin tsaro ciki har da garkuwa da mutane na ɗaya daga cikin dalilai.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.